Mecece hikimar da ta sa aka wajabta azumi din? Saboda ku zama masu tsoron Allah. Kenan yana daga cikin hikimar shar'anta azumi shine azumi yana samar da tsoron Allah, yana samar da natsuwa. Don girman Allah, ku dubi yadda wuraren tafsirai suke cika a yanzu. Kowane masallaci kusan ana tafsiri, amma kuma kowanne sai ya cika. Kowane masallaci ana sallah ashan, kuma kowanne sai ya cika. Me yasa? Saboda ana da azumi a baki, don haka tsoron Allah na samuwa. To hikimar da ta kawo haka shine, idan ka tarbiyyantu da tsoron Allah na wata guda, to kamar ka zama wani graduate ne na tsoron Allah, kamar ka halarci wata makarantar tsoron Allah ce, an yaye ka, ana fatan wannan tsoron Allah ta lazimce ka. Sannan mewa mai hali ne kai, yunwa ba ta kyarkyarar ka, domin kafin wancan abincin ya narke wani ya zo, wani kuma yana nan shi a cikin yini baya samun abinci. Sai aka ce da kai da shi ya zama ba za ku ci ba, don ka ɗanɗani ka ji haka suke ji. Ko an fahimta? Sannan dubi, babu watan da aka ɗaga darajar sadaka da darajar sallolin dare da ibadojin dare da na yini irin wannan wata. Duka an shar'anta haka ne don ku zama masu tsoron Allah. Sannan kuma don kar ka karaya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ayyaman ma'adudat, ‘yan kwanaki ne ƙididdigaggu, su ne kwanaki 29 ne, in sun yawa kwanaki 30. Ka duba, a cikin kwana 360 na shekara an ce ka kwana 30 kana azumi. Kaga ai nisba ba'ila jiddan. Ko kun fahimta? The percentage is very shallow. Kimanin kimar yar kaɗan ce. A wata 12 ka yi wata 11 ka ci ka sha, ka sadu da iyalinka duk lokacin da kake so a waɗannan lokuta. Amma a cikin wata guda to an ce maka kar ka ci, kar ka sha, kar ka yi jima'i da rana, amma da daddare ka koma kana yi. Ayyaman ma'adudat, yan kwanaki ne ƙididdigaggu.